Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Ajmal bai shigo gidan ba sai misalin 10:30 na dare, don ya san a wannan lokacin 'yar rigimar ta yi bacci. Ko da Amir ya so ya shigo da shi har ciki, amma sai ya buƙaci ya fakin a waje ya sauka. Cikin sanda ya shigo zai ije mata fura da nonon da ya zama ƙa'ida kullum sai ta sha, sai ka ce magani. Munafikin Allah, ina za ka? Dawo maza, dawo na ce. Ai na ji ƙarar buɗe gate. Labarai nake sauraro. Na yi maza na kashe don na san hakan zai faru, to dawo don ubanka. Takaici da haushi suka cika shi, ji ya yi kamar ya shaƙe mata maƙogwaro domin ta saka shi a gaba. Ko iyayensa ba sa zagin shi, amma sai ita haka take tamkar jikar maguzawa. Kamar ba zai juya ba sai kuma ya juya ya watsa mata kallo yana ƙoƙarin barin wurin. Ka dawo na ce Adamu, kana ji na ko? Wallahi in ka tafi sai fushin nan ya shafi kowa, don gobe ba wanda zai karya ta daɗi. To shi zan yi tun asuba na fara masifa da bala'i. Tashi zan yi tun da asuba na fara masifa da bala'i. Hajiya Baba, na ce ki daina ce mana Adamu. Na tsani wannan sunan da kike faɗa min. Tun da kin kasa kiran Ajmal, please ki kira ni da Adam. Ta ƙarashe maganar cikin ya ƙarashe maganar cikin ƙunar rai da ɓacin rai. Aikin ɓit in ji tusa. Da ba a san asalin ungulu ba sai ta ce daga ƙasar Misira take. In ji ubanka? Ina ji ubanka daga ƙauye ya fito, ɗan ƙauye ne na asali. Wallahi lokacin da ya fito birni bai iya komai ba. Sai kuma ta sa kuka ta ci gaba da faɗin, wallahi Allah ya isa tsakanina da ƙanina Hamisu. Haka kawai ka saka fitina ka gudo mini da yaya birni. Ga shi nan zuriyata ba su da maraba da iyalan arna. Iyalan arna kika ce Baba? Ya tambaya cikin tsananin mamakin abin da ta furta. To ina marabar dambe da faɗa? Baki ɗaya kun ɗauki ɗabi'ar Yahudu da Nasara kun ɗora ma kanku. Ni wannan turancin ma da kuke yi shi ya fi ci min tuwo a ƙwarya. Ƙiri-ƙiri ina gani ku zage ni ba ni da ta cewa. Ina ji ranar nan cewa ka yi, oh my God, na gaji. Na san zagi ne, Allah kuma shi zai saka mini, don wallahi uwarka ka zaga, ba ni ba. Takaici da dariya sun hana shi ce mata komai ganin ta yi shiru tana zare ido. Allah ya baki haƙuri, bari na je na kwanta, bacci nake ji. Ya ce tare da ƙoƙarin ficewa. Kanka ake ji mahaukaci ya faɗa rijiya. Ya ce kanku ake ji, ni wanka na nake yi. Sai da safe. Ya ce yana ƙoƙarin ficewa. Ƙunƙuni ta yi wanda bai ji me ta faɗi ba, don haka ya fara ƙoƙarin ficewa. A ransa yana addu'ar Allah ya sa kar ta ƙara ɗago wata maganar kamar yadda ta saba. Ga mamakinsa sai ya ji ta miƙe da sauri ta nufo gurin shi da yake ƙoƙarin fita. Ai na manta, na manta ni jikar Mantau. Dawo maza Adamu, zo ga 'yar uwarka baƙuwar Turai ma. Maza shiga ku gaisa. Ajmal ya tsaya da takaicin abin da ta ce, haba da tsawon daren nan za ki ce na gaisa da ita? Dare ya yi, ki bari sai gobe, ba ni da lokacinta. To sannu agogo sarkin ƙa'ida. Ai dama na san ba a abin arziki da kai. 'Yar gidan antinka Halimatu ne fa. Kar ka manta. Duk da bazarta kuke rawa. Shi kanshi uban naka da wa yake taƙama in ba da ita ba? Arzikinta ka ci na daina faɗan da nake maka. Tana hutun gajiya, ba na son na tashe ta. Ta dasa aya cikin murya mai raɗa kamar wacce ta shimfiɗar da jaririn goye. Ajmal ya sururu, tabbas ya saba da gorin Hajiya Baba, amma na yau daban ne. Yarinya ƙarama take son ya je ya gaisar? Haba, wuce nan. Shi ne har da ya masa gorin ba? Take ya ji wani tsanar Janna ya kama shi matuƙa. Ki san kalaman da za ki furta mini, kuma wallahi kika sa ta raina ni, karya ƙasusuwanta zan yi, kin san ban ɗaukar raini. Yana faɗin haka ya fice daga ɗakin har yana haɗawa da gudu, yana jin lokacin da take faɗin, to sannu ubana ko mijina. Ai gidan nan duk wanda ya so zaman lafiya dole ya yi wa Jannatu biyayya. Komawa ta ta zauna tana bambamanta tare da kunna rediyo. Su kuma waɗannan 'yan rashin mutuncin ci gaba da labaran suka yi ba su jira ni ba. Ta faɗi tare da kallon agogo inda ta ga 11:30. O ni jikar mai gishiri. Haka lokaci ya tafi wancan mara mutuncin ya tsare ni da surutu. Sai zai ja mini makara gobe. Ga shi ina da tashin asuba. Na haɗa wa Shalele girki. Ko dai 'yar kwaɗashin ba dole ta ci ba ma. Miƙewa ta yi tare da kashe wutan falon ta fara tofe-tofen addu'a wanda ya zame mata ƙa'ida. Janna na kwance cikin bargo tana sharar bacci ba tare da ta san wainar da ake toyawa a falo ba. Kasancewar tun 8 da ta shiga yin sallah, ta yi mata sallama bacci take ji. Yanayin garin ya yi mata daɗi sosai kasancewar duk da babu room heater a ɗakin, amma yanayin ya yi mata daɗi don babu irin sanyin London. Ba ta tashi ba sai da aka kira sallah, shi ma ƙarar ƙwanƙwasa ƙofar Hajiya Baba ya tashe ta. "Tashi ki yi sallah. Malalaci shi ne yake barin jam'i ta wuce shi." Ta ce tana buga ƙofar ɗakin da ƙarfi. Miƙa ta yi da salati tare da kunna wayarta. Ƙarar saƙon Mom ya shigo mata a kunnuwanta, wanda dalilin kiran da ta dame ta da shi tun a jirgi ya sa ta kashe wayar. "Na tashi Hajiya Baba." Ta furta cikin murya kakkausa ganin kiran sallar farko ne ta tashe ta. "Maza ki yi nafila ki roƙi Allah ya ba ki miji na gari." Tsaki kawai ta yi jin abin da ta faɗa. Ta koma ta kwanta duk da ta san ba lallai ba ne ta koma baccin. "A kan miji kika tashe ni cikin tsakar daren nan sai ka ce ba ni da burin da ya wuce na aure? Ko guda nawa nake da za ki mini maganar miji oho." Komawa ta yi ta kwanta sai da ta ji limami na tada sallah sannan ta janye bargo ta shige bayi tare da ɗauro alwala. Bayan ta ɓata lokaci gurin wanka, don a lokacin har an sallame sallah. Tana idar da sallah ba ta yi azkar ba ta koma ta yi kwanciyarta tare da saka earpiece a kunnenta don kar ta dame ta. Season ta saka na Korean film take kallo mai daɗi mai suna Penthouse. Hajiya Baba ta yi kiran duniya da ƙwanƙwasa ƙofa a kan ta taso ta karya ta ƙi fitowa har sai da 10:30 ya yi. Ranta ya yi matuƙar ɓaci don ita ta ɗauka bacci take yi. Tun asuba ta gama dama mata koko da ƙosai kuwa. Ƙosai kuwa bakwai daidai Talatu ta soya amma sai ta watsa mata ƙasa a ido ba ta fito ba har yanzu. Tana murɗe ƙofa ta fito ta kwashe da dariya ganin yadda ta zauna a kan kujera. Ga abin kari ta sa a gaba tana kallo. "Ungo nan, na ce ungo nan Jannatu, uwarki kika yi wa banza ba ni ba." Ƙarasowa ta yi ta zauna kusa da ita tare da rungume ta. "Haba tawan ni kaɗai, kin san fa ba ma faɗa." Murmushi ta saki tare da kama hannunta. "Ke kaɗai na damu da ke amma kika wulaƙanta ni. Kusan awa ɗaya ina buga ƙofarki." "Hajiya, bacci nake yi fa." Ta faɗa a sangarce cikin muryar shagwaɓar jin abin da ta ce. "Ke dai rashin zaman Halimatu ya sa ta yi sakaci da koya miki addini." Ta faɗa cikin razana da mamaki. Sai ta ɗora da cewar ko karatun Ƙur'ani ban ji kin yi ba kamar yadda muka saba a gidan nan. Sai ki koma bacci kika rinƙa shafa bacci kamar rago. Haɗe rai ta jin abin da ta ce, a ranta take tunanin ina Mom take da lokaci ballantana ta koya mata karatu. Gara ma Dad shi ne ma yake ɗan ƙoƙari har ta iya haɗa baƙi a gurin shi. Ai ko da sake, yaran gidan nan duk sun sauke Ƙur'ani da hadda, ke kina nan. Sai kuma ta kaɗa kanta tana faɗin Halima Allah ya yi mace mai taurin kai. Ni da ubanta sam ba mu da wannan zuciyar ta rashin yafiya. Haka kawai ki nisanta kanki da kowa saboda wani kuskure da ya wuce. Jin abin da ta ce hankalin Janna ya koma kanta. "Yauwa Hajiyata, don Allah ki gaya mana abin da ya faru tsakaninta da Dad wanda ya sa ta ƙi yafe masa. Ki yi haƙuri. Sai da na ɗaukar mata alƙawarin ba zan gaya miki ba, sannan ta yarda ki zauna a gidan nan. Amma na san dole wata rana su gaji da ƙumbiya-ƙumbiya su sanar miki." Taɓe bakinta ta yi, to ko ma dai mene ne su suka sani. Na yi nisa da su ta yadda ba zan ci gaba da ganin abin da ke faruwa tsakaninsu ba. Janyo flask ɗin koko ta tana faɗin manta da su Shalele, can suka sani. Maza janyo kofi mu sha koko da ƙosai da na yi miki. "Koko da ƙosai kuma Hajiya?" Ta tambaya cikin muryar mamaki. "I, koko da ƙosai fa wanda a da yake gagarar iyayenki shi na dama miki. A tunanina za ki yi murna da hakan tunda kin gaji da cin abincin Nasara. Ni ban gaya miki na gaji ba. Kuma ruwan tea zan sha da soyayyen dankali. Na fi karyawa 12:30." Sannu haihuwar Turawa.
Yanzu nufinki watsa mini ƙasa za ki yi kamar na jiya? Ai ko in dai ni jikar mai gishiri ce, ba zan ƙara miki girki ba. Sai dai ki je duk inda za ki ci ki ci. Ai dama na lura kin fi son cin na waccan kinibabbiyar, sannan a mallake mini ke kamar yadda aka yi wa ɗana. Da ma kin huta da ranki. Ta furta a ranta. A fili kuwa shiru tai tana jin tana bambami. Ba ta tanka ba. Sai ta kwanta tare da ɗaukar remote za ta canza tasha. A'a, a'a, bar mini tashata. Ina kallon al'adun Hausawa ki canza mini da wani yaren banza. Ta faɗi tare da wabce remote ɗin a hannunta yayin da ta yi fici-fici da ido tsabar masifa. Dariya ta yi, ta san duka haushin ta ƙi shan koko ne, sai ta kwanta tare da ɗaukar wayarta ta kunna kallonta ta ci gaba da kallo. A falon Ammi tana tsaye a gaban dining tana shirya abin karyawa ita da Nahalin ‘yar autarta. Ummita ta fito daga bedroom ɗinsu, da alama lokacin ta tashi daga tana ta goge idanu. Da sauri Nahalin ta ɗauke ta tana dariya tare da nufar bedroom nasu don ta yi mata wanka. Bayan ta yi mata wanka ta shirya ta cikin riga da siket na kanti, kasancewar weekend ne ba school. Ammi ta sumbace ta tare da faɗin, "Maza ki je ki kira ƙanwarki ta karya in Hajiya ta yarda." Miƙewa ta yi da sauri ba dolenta ba, ni wallahi ɗakina zan dawo da ita da ƙarfin tsiya don ba za ta ji daɗin zama da ita ba. Tab, ai ko kina da aiki in dai Hajiya ce. Ta ba ta amsa tana ƙoƙarin zama, Nahalin ta fita hannunta riƙe da Ummita. Da sallama ta shiga falon. Janna ce kawai ta amsa gaisuwar, amma Hajiya ko kallon inda take ba ta yi ba. "Ina kwana, Hajiya?" Ta faɗi ba tare da ta ji me za ta ce ba. Shiru kawai ta yi, sai motsi da bakinta da ta yi wanda ba za ka gane me ta ce ba. Don kamar motsin sakamakon goron da take tauna ne. "Little sis, watching film?" Ta faɗi tana leƙa wayar Janna da ke kwance. Miƙewa ta tare da ɗaga mata ido bayan ta kashe kallon tana kallon ta. "Morning, sis." "Morning, my sis. Kin dai yi bacci sosai ko? Kin san Najeriya weather ta ba kamar ta London ba ce, ga sauraye da sauransu." A'a, na yi bacci sosai, ai Hajiya ta sa maganin sauro. So gaskiya na ji daɗin hakan. Good. Ta faɗi tana kallon Hajiya da ta yi fiƙi-fiƙi da ido jin an ambaci sunanta. Dariya ya so ya ƙwace mata amma ta dake. Allah ya sa ba yi da ni ake ba i. Dan na fi ƙarfin mutum ya san da wanda zan yi. Hajiya ta ce tare da ƙara ɗaure fuska. Dukkaninsu babu wanda ya amsa mata sai Nahalin ta ɗauki wayar Janna tare da kunna kallon fim ɗin da take kallo. Korean film, sis? Ni kwata-kwata ba na son shi. Kwata-kwata ni bai dame ni ba. Really? Ta tambaye ta cikin mamaki, sai ta ɗaga mata kai. Kin gani kuwa daga su sai Nigerian film. Su kaɗai nake kallo. Kuma sam Korea ba sa fim mara ma'ana kamar yadda Hausa movies suke yi. Allah ko? Ko na fara kallo ne? Kin ga dama admission nake jira. Gaskiya ya kamata ki fara. Ta ba ta amsa tana kallon ta. I will, sis. Ta ƙarashe maganar tana miƙa mata tsadaddiyar wayarta. Ga ƙaramar 'yar uwarmu. Dariya suka yi sannan Janna ta miƙa hannu tana kiran Ummita da ke kallon ta. Hajiya Baba ta cika ta batse, sai dai bata ce komai ba. Sakamakon rabin hankalinta na can gurin tunanin yadda za ta yi ta canza ɗabi'un Janna. Da ta fahimci akwai ƙaramcin kula da ibada, kuma ta koyi cin abincin gargajiya. Mom ta ce ki zo mu yi breakfast. Okay. Ta miƙe zumbur, dama cikinta karyawa yake so. Sai dai bata ga yadda za ta yi ta sha koko a cikinta ba. Ke Jannatu, ina za ki? Ta tambaya ganin sun miƙe. Please Hajiya ta. Please Hajiya ta Janna, ki daina ce mini Jannatu. Kamar wata 'yar ƙauye? Ikon Allah. Allah ka kawo mu zamanin da 'ya'ya suke gudun sunayensu sai ƙalƙal banza. Da sauri suka fice ba tare da sun damu da kiran da ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.